أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku a mai taken Mabudin Aljanna, wanda a ciki muke ƙoƙarin kawo muku abubuwa da suke da alaƙa da ayyuka na ibadu da ake a darare da kwanuka ko ranaku na watanni uku masu daraja, watan Rajab, Sha'ban da watan Ramadan, wanda cikin yarjewan Ubangiji mun wuce watanni ɗin guda biyu da suka gabata, muna cikin wata na uku, wato watan Ramadan. A ciki shi ma cikin yarjewan Ubangiji a yau muna fuskantar kwanuka na ƙarshe-ƙarshe, ko mu ce na tsakiya tsaka-tsaki na wannan wata ɗin, inda muke za mu kawo aiki da ake a dare na 15 ga wannan wata na Ramadan, wato salloli da aka ruwaito da kuma falala da aka ambata na wannan sallah da yadda ake yin sa, da kuma addu'a da ake karantawa a cikin wannan rana na 15 da abubuwan da addu'an take kunsa. A wannan dare ko a dare na 15 ga wata an ruwaito cewa ana yin salloli kamar haka. Na farko dai bayan kafin sallah ɗin akan so a yi wanka a wannan dare ɗin. Sannan bayan shi ana yin abin da ya shafi ziyara na Imam Hussein, duka an ambata cewa suna da kyau ya zama an tsaye da su. Bayan wannan ana yin sallah kamar yadda aka ruwaito raka'o'i guda 100. A kowace raka'a ana karanta Fatiha ɗaya da kul huwallahu kafa 10. Fatiha ɗaya da kul huwallahu kafa 10. Sai sallah kuma mai raka'a huɗu, wanda shi ma aka ruwaito cewa a raka'o'i biyun farko ana karanta Fatiha ɗaya da kul huwallahu a kafa 100. Sannan a kowace raka'a, a raka'o'i biyu na ƙarshe ana karanta, a kowace raka'o'i biyu ɗin na ƙarshe ana karanta Fatiha ɗaya sai kul huwallahu 50. Za mu ƙara ambatan yadda ake yin wannan sallah a ranar 15 ga watan Ramadan. A ruwaito cewa ana yin sallah na farko shine raka'o'i 100. A kowace raka'a ana karanta Fatiha ɗaya da kul huwallahu kafa 10. Fatiha ɗaya da kul huwallahu kafa 10 har a kammala wannan sallah ɗin. Bayan shi akwai sallah raka'o'i guda huɗu, wanda wannan sallah ɗin mai raka'o'i guda huɗu, a raka'o'i guda biyun farko ana karanta Fatiha ɗaya sai kul huwallahu kafa 100 a raka'o'i biyun farko. A raka'o'i biyun ƙarshe kuma ana karanta Fatiha ɗaya sai kul huwallahu 5. A raka'o'i biyun farko Fatiha ɗaya kul huwallahu 100, a raka'o'i biyu na ƙarshe Fatiha ɗaya kul huwallahu 50. Wannan shine yadda ake yin wannan sallah a daren 15 ga wata, wanda muka ambata cewa ana son a yi wanka kafin yin sallah ɗin. In ma so samu ne ana son a karanta ziyara na Imam Al-Hussein alaihi salam. Dangane da falalan wannan sallah ɗin a wannan rana ɗin na 15 ko kuma daren 15, an ruwaito cewa wanda ya tsaye da wannan aiki ɗin a dare na 15 ga wata, Allah Maɗaukakin Sarki zai gafarta masa zunubansa duk adadin yawan zunuban da ya yi. Kamar yadda muka sani, watan Ramadan kamar wata ne wanda Allah ya tanadar ga bayi domin kakkaɓe kawukansu daga ƙura na waɗannan zunubai da aka yi a tsawon shekaru. To Allah ya tanaji waɗannan watanni ne kuma ya buɗe su suka zamo an bayar da bonanza na samun abubuwa na rahama na Ubangiji, saboda wannan zunubai da bawa ya yi a tsawon shekaru ya zamto ya samu ya kakkaɓe su, ya samu wankewa, ya samu tsarkaka daga waɗannan zunubai ɗin a cikin waɗannan watanni ɗin da Allah ya tanadar. Wannan shine falalan da aka ambata cewa wanda ya yi wannan sallah ɗin, Allah Maɗaukakin Sarki zai gafarta masa zunuban da ya yi a tsawon wannan shekara ɗin, ya zamo Ya zamo kamar sabo fil. Kaga sai ya zamo mutum ya dage da yin ayyuka waɗanda za su zamo sun kusanta shi ga Allah Maɗaukakin Sarki, na kama daga sadaka, ibadu na azumi da sauransu, waɗanda dukkaninsu suke zamowa abubuwa ne masu kyawu da suke kusanta bawa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Za mu tsallaka gaba akan abin da ya shafi addu'a da ake yi a ranar 15 ga wata, sannan mu kalli nukuɗoɗi da addu'an ke kunshe da shi. Addu'an da ake karantawa a ranar 15 ga wata yana farawa da Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rzuqni fihi ta'atal khashi'in washrah fihi sadri bi inabatil mukhbitin. Allahumma rzuqni fihi ta'atal khashi'in washrah fihi sadri bi inabatil mukhbiti. Wato a cikin wannan addu'a ɗin mun roƙi Allah Maɗaukakin Sarki akan cewa ya Ubangiji, ka azurta mu da wani abu wanda kowane bawa yana buƙatan Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da shi. Kuma duk bawan da Allah ya azurta shi da wannan al'amari, to haƙiƙa lahiran shi sai a ce lahiran shi sai a ce shar, in ji Malam Bahaushe. Wanda kuma ya rasa wannan abun, kana iya cewa to yana cikin yanayi da sai dai a yi mashi jaje. Abin da muka roƙa daga Allah Maɗaukakin Sarki a wannan addu'a ɗin da muka yi shine cewa mun roƙe shi cewa ya azurta mu da ɗa'a irin na waɗannan waɗanda suke khashi'in, wato mutane masu khushu'i, waɗanda a koda yaushe tunaninsu shine Allah Maɗaukakin Sarki. A koda yaushe sukan halarto da Allah Maɗaukakin Sarki a cikin al'amuransu, a cikin dukkanin abin da suke yi. Mutane ne masu ƙanƙan da kai, mutane ne marasa girman kai, mutane ne wanda suka rankwafa gaba ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ba sa ganin komai a cikin al'amuransu ɗin sai Allah Maɗaukakin Sarki. To ɗaya daga cikin muhimman abin da muka buƙata daga Allah Maɗaukakin Sarki a wannan rana ɗin shine ya zamto ibadan da za mu yi, ko kuma ya zamto duk abin da ya zamto ya shafi ibadanmu a cikin waɗannan watanni da waɗannan ranuka ɗin, ya zamto ya azurta mu da yin ɗa'a. Ɗa'a duk ibadan da muke yi zai shiga cikin ɗa'a. To ya zamo ɗa'an da muke yin ma Allah Maɗaukakin Sarki ɗa'a ne irin wanda yake na irin waɗannan bayi da muka ambaci sifofinsu, wanda Allah yake son su kuma suke zamowa suna son Allah. Sannan bayan kasancewansu khashi'ai kuma ya mun ƙara roƙon Allah Maɗaukakin Sarki akan cewa ya buɗe ƙirjinmu da ƙanƙan da kai da abubuwa irin na masu ƙanƙan da kai a cikin Allah Maɗaukakin Sarki, ko kuma mu ce koyarwa na musulunci gaba ɗaya ya yi ishara zuwa ga cewa mutum ya kamata ya zamo mai ƙanƙan da kai, mai tawadu'u, mai biyayya zuwa ga Allah a koda yaushe a cikin ba tare da girman kai ba. To wannan al'amari ne wanda yake sananne a gare mu cewa wannan addinin musulunci ya kwaɗaitar da wannan ɗin, kuma bayin da suke da wannan ya tanada musu abubuwa masu yawa. Addu'an idan muka duba muka yi la'akari da addu'a ɗin, za mu ga cewa addu'a ne wanda kamar yadda muka faɗi cikin addu'o'in da ma'asumai alaihi salam suke koyar da mu a koda yaushe, addu'o'i ne waɗanda a cikinsu suna ƙara ƙarfafan janibin koyarwa na addini. Bayan koyarwa da ake yi, mutum ya zauna ya koyi abubuwa, a ce ga ladabin yin kaza, ga ladabi na yin kaza. So akwai kuma abubuwa waɗanda suke a cikin addu'o'in koyarwa ne da cewa ya kamata ka zamo iri abu irin kaza, kwaɗaitar da kai akan cewa ka zama irin abu kaza ko irin wa'ana mai aiki kaza. So dukkanin addu'o'i da a'imma alaihi salam suke koyar da mu, tun daga wanda muka faro tun daga farkon watan Rajab da na watan Sha'aban wanda muka kawo munajati na Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, da kuma wanda muke karantowa a na ranaku a cikin waɗannan wata ɗin na Ramadan, dukkaninsu wasu abubuwa ne ko wasu addu'o'i ne Waɗanda a cikinsu koyarwa ne bayan roƙon Allah ya biya mana waɗannan buƙatu. Kuma a'imma suna koya mana ne cewa to mu zamo kullum muna kwaɗayin mu zamo irin waɗannan. Kaga waɗannan da ake koya mana cewa ya zamo ayyukanmu irin nasu ne, ibada irin na masu abu kaza, ibada irin na masu abu kaza. Dukkanin waɗannan ana son ne shi irin wannan siffan da waɗannan suka siffanta da shi, mu ma mu yi ƙoƙari mu siffanta da waɗannan siffofi ɗin. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki waɗannan abin da muka roƙa a cikin wannan dare da wannan ranaku na wannan watanni masu albarka da dukkanin ibadu da muke yi ya amsa mana, ya biya buƙatunmu na duniya da lahira, ya sanya mu cikin waɗanda za su samu rabauta a ranar gobe kiyama, waɗanda ya amsa ayyukansu masu kyawu kuma ya kau da kai daga ayyukansu munana a duniya da ranar gobe kiyama. Za mu dasa aya nan insha Allah. A shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Kafin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا.